أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. To, dogon hadisin da muka fara shi wancan sati, mun tsaya akan faƙala li in talik in talik ko ƙala fantalaqna, sai muka tafi. Shine faƙala li in talik ƙala fantalaqna fantahaina ila rawdatin azima, sai kuma muka zo wata ƙorama ƙatuwa. Lam ara raudatan qattun a'zamu minha, ban taɓa ganin ƙorama mai dausayi da ta kai wannan ba. Ga ni'ima wala ahsan ko ta fi ta kyau. Qala fa qala li, sai suka ce mani irqa fiha, hau. Qala fartaqaina fiha, sai muka hau. Fantahaina ila Madina, sai muka je muka tarar da wani gari ne kuma. A wata ruwayar bishiya ce azima, ƙatuwar bishiya ce, shajaratun azima. Wata ruwayar ƙatuwar bishiya ce, sai aka ce hau, sai muka hau kan bishiyar. Muna hawa, fantahaina ila madinatin, sai muka tarar da wani gari, mabniyatun, ginannen gari ne, birni ne ginanne, bilabani zahabin, da bulan zinariya aka yi shi. Labina kai ba laban ba, ce laban ya zama nono kenan. Labini da bulan zinariya, wa labini fidda, da bulan azurfa aka yi shi. An gina gidan da bulan zinariya da bulan azurfa. Fataina babu Madina, muka je ƙofar garin. Fastaftahana, sai muka kwankwasa ƙofa. Fafutiha lana, sai aka buɗe mana. Fadakalnaha, muka shiga. Fatalaqana fiha rijalun shatrun min khalqihim ka ahsani ma anta ra'in. Yace sai kuwa ba wanda muka yi arba da su, sai kuwa wasu mutane biyu suka iyo wajenmu. Wani rabin jikinsa mai kyau ne, shine mafi kyan abin da ka gani, ga sumul da shi kyakkyawa rabin jikinsa. Wa shataru ka aqbah ma anta ra'in, ka aqbahi ma anta ra'in. Yace ɗaya rabin kuma shine mafi munin abin da ka taɓa gani na mummunan abu. Duk mummunan abin da ka taɓa gani bai kai wannan muni ba. Qala lahum, sai suka ce musu, izhabu faqa'u fi dhalika nar, ku je ku afka cikin wancan kogin. Qala wa idha naharun mu'taridun, he ga wani kogi an gindaya shi, yajri yana tafiya, ka anna ma'ahul mahadu fil bayadi. Yace ruwan kogin fari ne tas, kamar nono ne irin tataccen nonon nan, shine almahadu, nonon da ba a gauraya ba a zuba mar ruwa ba, nonon da ba a zuba ruwa a cikinsa ba, shine mahadu, tataccen nono saboda tsabar fari. Fa zahabu faqa'u fihi, suka je suka afka cikin wannan kogi.
Sun maraja'u ilaina, suka dawo gurinmu. Kad zahaba zalika su, wannan abin da yake jikinsu mummunan ya baje, sun dawo kyawawa baki ɗaya. Anhum fasaru fi ahsani suwarin suratin, sai suka zamo cikin kyakkyawar sura da kyakkyawan yanayi. Qala li hadhihi jannatu adnin, wannan aljanna ce. Shi annabi ya je aljanna kenan, ya gano ta, ya shige ta, ya ganta. Don haka yanzu ma yana cikin ni'imar da tafi aljannar ma, ko ta kai aljannar, domin ba wanda za ka gaya masa ka ce yana ana ka bugi ƙirji za ka rantse ma cewa yana cikin ni'ima a cikin kabarinsa in ba annabi shi kaɗai ba. Ko? Akwai musulmin da yake kokonto cewa annabi baya cikin ni'ima yanzu a cikin kabarinsa? Babu shi. Amma ba wanda za ka ba garanti cewa a kabarinsa lami lafiya yake zaune in ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wayanda aka yi wa albishir da aljanna, wanda shi annabi ne ya musu albishir da aljanna. Wa hadha manziluka, ya ce wannan shine gidanka a aljanna. Kaga an je an nuna mar gidansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, dan gatan Allah kenan. An je an nuna mar gidansa a aljanna tun a duniya. Aka ɗauke aka je aka nuna mar, ce nan ne gidanka a aljanna. Qala fasama basari su'udan, sai idanuna na yi sama da idanuna ina kallo. Mana ya daga kansa sama, shine fasama, mana ya kalli sama kenan, ya daga sosai kuma, shine su'udan. Fa'iza ƙasarun misalin rababa, rababatul baida, ya ce sai na ga wani gida haɗaɗɗe a sama, kai ka ce irin gajimaren nan ne fari tar. Kasan akwai baƙin gajimare, akwai farin gajimare ko? To kai ka ce farin gajimare yau yake bayyana, da rani ko da damuna? Ka ganye fari tar a sama. Sai da rani ko? Ba komai a cikinsa. Fari tar, ya ce ya gano shi kamar irin rababatu, irin gajimaren nan ne fari tar a sama. Ƙala, faƙala li haza, haza ka manziluka, ce can ɗin ma gidanka ne, can ma gidanka ne, wancan ɗin ma naka ne. Ba kowa ne zai tahi sama ya tafi gidansa a aljanna ba sai kai. Ƙala ƙultu lahuma, sai na ce musu, barakallahu fi kuma, to Allah ya muku albarka da kuka zo kuka nuna min gidana. Zarani fa adkhulahu, ku banni na higa, ku gafara zan higa, tunda ai gidana ne kun ce, to ku gafara zan higa gidana. Ce ku gafara zan hige gidana. Kala, sai suka ce ammal ana fala, ya ce amma yanzu a'a, yanzu dai a'a, lokaci bai ba. Wa anta dakhilahu, amma fa za ka shiga, amma ba yanzu ba.
Qala fa qultu lahuma, sai na ce musu, fa inni qad ra'aytu منذ laylata ajaban, ya ce na ga abin mamaki tsawon daren nan da muka taho da ku. Fama hadha alladhi ra'aytu, wayana abubuwan da na gani kuma su menene? Qala li amma inna sanukhbiruka, za mu baka labari. Amma rajulul awwal, amma mutum na farko, alladhi ataita alaihi yasluqu ra'sahu bil hajari, wanda ake kwankwatse mar kansa da dutse, fa innahu rajulun ya'khudhu alqur'ana fayarfuduhu. Shine mutumin da ya riƙe qur'ani, ya haddace qur'ani kuma amma ya bashi ya zube. Yace barin qur'ani ya zube bayan ka haddace shi to ba ƙaramin laifi ba ne. In ka karanta ya ku dole he kana takararsa, kana tilawa kullum. Sai dai in zubewar, to zubewar Allah ne imantar da kai, amma ba sakacinka ba ne. Allah ne ya kaddara ma cewa tilawa ta ja baya, amma ba sakacinka ba ne. Kullum kana karanta shi, ba da za ka karanta alƙur'ani kuma ka daina shi kwata-kwata, ya kasance ba ka takara, ba ka tilawa, ba za ka ebo kai takara ba, ka bar shi ya zube, to wannan shine hukuncinka. A yi ta kwankwaɗe ma kai kuma ana gyara shi, ana ƙara kwankwaɗe ma shi yana gyaruwa, ana ƙara kwankwaɗe ma shi yana gyaruwa. Don haka kenan Ibn Hubaira yake cewa manta alƙur'ani ba ƙaramin laifi ba ne, barin alƙur'ani ba ƙaramin laifi ba ne bayan ka iya shi. Wa yanamu an salatil maktuba, kuma kwanta yana bacci ana sallan farilla. Ga ya haddace alƙur'ani bai damu da sallah ba. Ya haddace alƙur'ani amma babu ruwansa da sallah, bai damu da ita ba. Da haka bata isa i koyi karatunta ba ma, balle ya iya, balle ya san yadda zai yi. Duk wannan abin da muke fafutuka a ƙauye kenan. In za a ƙauye, in ka je ka iyo karatunka, aka zo ƙofar gidanku aka yi ma sauka, ko baka sauku ba, to su a ƙauye ka sauku ko? Da haka sai a zo ma da tambaya ma. Saboda haka kai ka san komai. Idan aka zo ma da tambaya, duk abin da ka faɗa kuma ya tabbata, sai an yi shi. Ai kai masani ne. In ka faɗi ba daidai ba ma ba za a ƙaryata ka ba, sai dai ka ji an ce ai ilimi kogi ne. Aka sani, sani ai sani ne. To kaga kai kuma in shaiɗan ya ɓadda kai kuma sai kai ta dankara masa fatawa, babu ruwanka, baka koya ba, amma an ɗora ka a kai kuma ka ɗauka. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alaihi yusharshiru shidquhu, amma mutumin da ka tarar da shi ana yanyanewa, ana gugutsurewa, a yanyane naman kumatinsa, ila qafahu, zuwa hancinsa, ay zuwa ƙeyarsa, wa munkirhu ila qafahu, a ebo daga hancinsa zuwa ƙeyarsa, wa ainihu ila qafahu, idansa ma zuwa ƙeyarsa, fa innahu rajulun, shi mutum ne, ya gadu min baiti, ya fito daga gidansa, fa yaksibul kadhiba, ya yanka ƙarya, yanka wata ƙarya ta bulugul afaq, ta game duniyan nan. Ya yanka ƙarya ta game duniya. Inda wannan lokacin yanzu lokacin ya bayyana ko? Kana daga ɗakin ka za ka rubuta ƙarya ka tura Twitter ko TikTok ko Facebook ko WhatsApp ka tura. Sai ka ga ta game duniya. Ƙarya ka tashi kai, amma ka ga ta game duniya. To wannan lokacin ya zo. Mutum ya tashi ya zabga ƙarya, yanzu minti ɗaya ya yi yawa, mutumin da yake Lagos ya karanta ko? Mutumin da yake Abuja, kai mutumin da yake America ma sai ya karanta.
Kana turawa minti ɗaya ya yi wa mutumin Amerika, mutumin duk duniyar nan ya karanta, in ya buɗa ya karanta, kuma ƙarya kai. To wannan hukuncin mutumin da yake zabga ƙarya, kuma yanzu ma duk sun mai da social media ɗin ma ya zama kawai gangan ko duk wata ƙarya a nan ake samunta. Mutum ya haɗa ƙarya kawai ya tura don ta tada tarzoma, ba ruwansa. An gane ko? Wa amma rijal wan nisa, amma maza da matan nan al'uratu tsirara, maza da matan da ka gani tsirara, allazina fi misli bina'i tanur, wanda suke cikin obin, ake musu azaba a cikin obin, ake gasa su kaman burodi. Fa innahum zunatu wazawani, mazinata ne maza da mata. Kaga kenan in mazinaci ka fito kaga obin, ka je gidan biredi kaga obin, to ka tabbatar wannan shine gidan da za a yi maka azaba. Kaga yanzu dai mutum a sahi a obin, ai azabar duniyar da an gama mar ita ko? A sahi a obin a rufe ba iska, ai bakin azaba bakin wannan. Kana ganin burodi fa sai an yahe wutar fa, an goge ko an share, an sa an share, bayan an fito da wutar fa sai an share, sannan a sa buredin a ciki a rufe, sannan ya gasu. To su kuma mazinata ba sai an yabe wutar ba, da wutar ga obin din a cikin obin din kuma da wutar a ciki. Kaga ai azaba ta kai. To kaga in mazinaci ya ga obin, to ya tabbatar nan ne masaukinsa. To ko iya wutar ma ta lahira ce, ai ka gama yawo. Ai ta duniya ce, balle ta lahira ce. Kuma ta lahira ta linka ta duniya sau 99. Ta lilinka ta a zafi. Kuma ka kalli wutar da ba itace take ci ba, makamahinta ba itace ba ne, mutane ne da duwatsu. Kaga ai wutar takan abin nan ce ba ƙarama ba ce. To a obin ɗin za a sanya mazinaci da mazinaciya kuma tsirara. A duniya kaga a duniya ga hinan, amma a lahira ga su tsirara, amma ba za su iya aikata zinar ba. Sannan kowa tasa ta iya kuma azaba ake musu a cikin obin. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alaihi yasbahu fi nahari, amma mutumin nan da ka zo ka tarar da shi yana linkaya a cikin kogin jini. Wa yulqamul hajaru, a kwaɗe bakinsa da dutse, fa innahu akilur riba, shi kuma mai cin kuɗin ruwa ne. Ga kogin jini, ga shi kuma duk lokacin da zai fita daga kogin a kwaɗe mar baki, shi ne za a yi har ta alƙiyama. Wannan ita ce azaba sa har ta alƙiyama, ran lahira kuma a jefa wuta. To kaga ruwa abai rana ba. Mana za a zo a ce ga ka an tsindama ka a kogi, ba kogin jinin ba ma, a tsindama ka a kogi ba ka iya ruwa ba, kuma a hana ka fitowa, kuma a ce ba za ka mutu ba. Mana ya masifa take? Ga ka kogin yana hajijiya da kai, ga shi ba za ka iya fito, babu damar fitowa. Kana fitowa za a kwaɗe ka ka koma. Ka gigice, ka haƙiƙice, ka kiɗime, sannan a ce ba za ka mutu ba kuma, balle ka huta. In ka fito za ka taho a kwaɗe ka ka koma. Haka za ka tafi a cikin kogin nan, kana shan ruwa, kana gigicewa, amma ba mutuwa, a haka za ka tafi. To mai cin kuɗin ruwa kenan, shi ne za a yi masa wannan azabar.
Wa amma ar-rajulu karihul mar'ati, amma wannan mutumin da ka gani bahi da kyan gani, allazi inda nar, wanda yake gurin wuta, ya hushuha, yana motsa ta, wa yas'a haulaha, yana kewaya ta, yana kunna ta, yana kewaya ta, wa yas'a haulaha, fa innahu maliku kadhin jahannama. Yace wannan Maliku kenan, shine mai tsaron jahannama. Allah ya sa ba shine mai masaukin namu ba. Sai wannan zai sauke ka ko? Shi da yake kunna wuta kuma yana muzurai, bai taɓa yin dariya ba an ci har lokacin da aka yi Isra'i da Miraji bai dariya ba. A wata rawar kuma ya ɗan yi murmushi, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai dariya ba. Da Annabi ya tambayi mala'ika Jibril, ya ce ai tun da aka halice bai taɓa dariya ba, ai kallon ma bai taɓa kallon, ba ruwansa da kowa, kai ɗin ma wai darajar ka ce ta sa ya kalle ka, darajar ka ce ta sa ya kalle ka. To kaga waɗanda suka haɗu da wannan ai sun shiga uku. Allah ya raba mu da shi. Sai wannan zai sauke ka. Ba shi da kyan gani, ka ji fa, ba shi da kyan gani, da ka gan shi kaga abin tsoro, kuma ba dariya ba fara'a. Wasu kan za su haɗa kansu da wahala an san je, saboda ka aikata abin da ka ga dama za ka je jahannama, ka haɗu da Maliku. Wana da ya Maliku ko liyaqdi alaina rabbuk, ya ce qala innakum makithuna, ce makithuna, abin da zai faɗa musu kenan. Wa amma ar-rajulu at-tawil alladhi fi rawda, amma wannan dogon mutumin da ka gani a nan ƙoramar, fa innahu Ibrahima, to annabi Ibrahimu ne. Wa amma alwulidan alladhina hawlahu, amma yaran da suke kewayensa, fa kullu mauludun mata alal fitra, duk yaron da ya mutu akan addinin musulunci, mana yaron da ya mutu bai balaga ba, to shine za a kai ya kula da renansu. Shi sa Annabi sallallahu alaihi lokacin da ɗansa ya mutu Ibrahim, ya ce inna lahu murdi'an, yana da mai shayarwa da za ta cika masa, za ta yaye shi a aljanna. Da haka duk yaron da ya mutu bai balaga ba, to yana can gurin Annabi Ibrahim, shine dogo. قال فقال بعض المسلمين يا رسول الله وأولاد المشركين, to iya ƴaƴan musulmi ne za a kai wa Annabi Ibrahim a aljanna ko a wannan ƙoramar, ko kuwa har ƴaƴan mushrikai? Qala Rasulullah sallama wa auladul mushrikina, ya ce har ƴaƴan mushrikai in ba su girma da in ba su balaga ba. Duk mushrikar da ta haifi ɗanta dama ai a kan addinin musulunci ake haifar yaro ko? Uban ne zai mai da bai hude ko mai da kirista ko mai da ba nasari. Wa amma alqawmu alladhina kanu shatru minhum hasana, amma mutanen da rabin su kyakkyawa ne, wa shatru qabihan, rabin su kuma mummuna ne, fa innahum qaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, asallahu ko ya ce wa'annan mutane ne wanda suka haɗa mummunan aiki da kyakkyawan aiki, sun haɗa sun gwamutsa, da haka aka yafe musu kurakuran nasu suka dawo kyawawa. Tajawaza Allahu anhum, Allah ya yafe musu kurakuran nasu. Kaga wannan hadisin ai abin tsoro ne kenan ko?
Akwai azaba.
Mutum nawa aka faɗa? Kaga na farko shine wanda ya haddace Alƙur'ani ya bari ya zube ko yake bacci ba bai damu da sallah ba, ga karatun ba sallah, ga karatun Alƙur'ani daki daki amma ba a damu da sallah ba.
Ɗaya kenan ko? Sai in muka jero hewa ku ne, sai mai cin kuɗin ruwa ko? Ya mazinata? Hewa kuma? Ai akwai wanda muka tsallake.
Da farko dai dama wannan wanda ake kwankwasa kai, sai wanda ake motsin jikin shi.
To wanda ake muntsinar jikinsa waye?
Motsin jiki ai.
A'a.
Mai ba ai mai jini.
Ga littafin.
Wannan tana can satin aka yi.
Eh.
Ai ne za a maimaita shi.
Ai kun manta da sojan baka ko?
Yawa ai.
Dan social media ko? Eh, ko ba yi da sojan baka ba. Ka tayi ka yanka ƙarya, ka jingina ƙarya kawai ka tura ta duniya ta gani, kuma ƙarya ne. Abin da yake baka mamaki ma yanzu sai ka ji musamman ma irin wannan a Kano, sai ka ji an mutum ya iya postin ya ce wane ya mutu ga hina ana, kuma ƙarya ne. Musamman ma irin wannan yan
Kamar mutuwar ake nema.
Eh eh.
Na ce kamar mutuwar ake nema.
Eh, kawai so yake a ka kalli bidiyon sa, a yi man liking ko a yi follow ɗinsa. Sai ta yi girbo wata ƙaryar, shikenan kuma a yayata ta. To ɗan social media kenan ko sojan baka. To shine za a dinga muntsinar jikinsa ko ana gaigaya, ana yanyanar jikinsa. To Allah ya raba mu da waɗannan ayyuka baki ɗaya. Sai mu tsaya nan ko? Alaikum salam.
Malam, dama game da maganar wannan 'ya'yan mushrikai da ake magana. Na yadda aka ce 'ya'yan musulmi da 'ya'yan wannan, kamar yadda ake damun ana sau tari mutane ma an taru. Ko in ce ko a kudu ana irin wannan ɓangare. To amma kuma su arna sau tari wai in yaro ya mutu yana ƙaramin nan. Dama abin da suke fassara wai idan uwa kamar yaro da misali ba shi da lafiya, haka ƙaramin yaro ne. Haka yana ganin wani gagara kamar ko zai mutu ko haka, an ga irin yana neman mutuwa ne. Ko kuma in ya mutu ma, to a junansa a nan wasu sai su ringa cewa wai me yasa lokacin da ba shi da lafiya nan, me yasa uwar bata samu albasa ce ko menene suke samu suke yi ko furza mai ne ko menene, wai ai da an mar da ba zai mutu ba. Sai suke fassarawa da cewa da wani yaro ma kaza aka yi mar mutu, duk dai irin abin da ne na mutane kamar dai kaucewa ƙarya.
Canfi ba?
Na canfi haka. To kuma idan yaron ya mutu ma, ko kuma a ce yaro in ya zo zai mutu irin ba shi lafiya na haka, to sai a sami a ringa dukansa nan ma ana cewa ana kiran sunansa ana cewa ya tahi, ya tahi, ya tahi. To wani Allah ya kaddara kamar ba zai mutum ba haka irin wannan, to kaga ai ba zai mutum ba sai ya miƙe. To in ya miƙe ɗin nan ma sai suke fassara wannan cewa me yasa ba a yi haka ba. Duk suna amfani da irin wannan abubuwa.
Duk dai canfi suka canfa.
Canfi haka. To kuma idan yaron ya je ga ko da ana dukansa ko an masa wani ɗin in yana ana ya mutu ko kuma hakan ma ba a yi mar ba, sai yaron ya mutu. To sai a zo a ce wai me yasa wani me yasa ka mutu yanzu? Wai tun da bai yi rayuwa ba.
Me yasa ka mutu?
Eh, suka ce wai me yasa ka mutu yanzu? Me yasa ka mutu yanzu? To shi ne kuma da ƙarshe wasu sai su masa ce tun da kaga ya mutu yana ƙarami to maye ne.
Kai ka ji kuma wata sabuwar tun da ya mutu yana ƙarami maye ne.
Yana ƙarami maye ne.
Da haka shi su sun huta.
Eh, tun da ya mutu yana ƙarami.
An ce kar ka mutu da wuri, kuma an ce me yasa ka mutu, kuma duk baka da amsar. An ce kar ka mutu yanzu, kar ka mutu yanzu, kai yaro ne baka yi rayuwa ba. To kuma shi bai da amsa, kuma an ce ya mutu, kuma an ce me yasa ya mutu.
Tun da ya mutu maye ne.
Arna kenan. Allah ya rufa asiri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.